Da aka samu ciki yayyayi in zubar, na ƙi zubarwa. Na ta gida na aihu. Da na aihu kuma sai na dawo ciki ɗanɗana wata 11 zuwa shi 12 month.
Yanzu?
Eh, sai na dawo. To da na dawo ba wani information akan, sai na je Sokoto na yi report human right. Da an nuna min in na zo nan ne reporting nasa ba abin da za a iya yi. Ni kuma sai na tafi garin Sokoto na kai kara. Sai can suka lallami yan human right na Sokoto. Na dawo Gusau, suka ce in na dawo Gusau za su shiga mai, za su yi adalci. To sai ba su iya yi ba.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole akan bare Plaza.
Cikakken sunanki? Na faɗi miki yake faɗi na gaskiya.
Amina.
Me ya cikakken sunanki?
Amina Abdullahi.
Shekarun ki na?
30, 1994, July 5th aka haife ni.
Aka yi. Ke asalin ina ce?
Kano.
Me ya kawo ki garin Gusau?
Yamma mahaifiyata ne muka zo tare ta bayan rasuwan iyayena. Ita ta riƙa na a nan. Daga baya kuma ita ma Allah sai mata rasuwa. To ina hannun ƙawarta.
Dukkanin iyayenki?
Ba ni da ko guda. To da ta kawo ni, ita ma last year ne BP ya hau mata.
Hawan jini.
Eh, sai ta rasu, last year ta rasu. To ina hannun ƙawarta yanzu haka.
To ga ki kin zo a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa reshen jihar Zamfara, me ya kawo ki?
Na kawo case ɗin tsakanina da baban yaro na. Don tun da Tun da aka samu ciki yayyayi in zubar, na ƙi zubarwa.
Me ya faru?
Na ta gida na aihu. Da na aihu kuma sai na dawo ciki ɗanɗana wata 11 zuwa shi 12 month.
Yanzu?
Eh, sai na dawo. To da na dawo ba wani information akan, sai na je Sokoto na yi report human right. Da an nuna min in na zo nan ne reporting nasa ba abin da za a iya yi. Ni kuma sai na tafi garin Sokoto na kai kara. Sai can suka lallami yan human right na Sokoto. Na dawo Gusau, suka ce in na dawo Gusau za su shiga mai, za su yi adalci. To sai ba su iya yi ba. Da na gaji kuma sai na koma Hisba na kai kara. A Hisba suka tura mai takarda. Aka dawo kuma aka lallabe ni, aka ce in jaye wannan. Na sai na ƙara jaye da Hisba da cewa za su yi mai adalci, sai still suka ki. Uban ɗaki na shi kan ya dawo da Mafara, sai na same shi. Na mai wuyan ce mai wane ka ga mai yaro month ɗin mai yayi ending, ya kamata a ce an bani wani abun da zan taimaki kaina da ɗan ɗana, ba abun kuma mun shiga new month. Sai buɗe baki ce lamarin gida ne ma sun ishe shi, duk abun da na ga dama in je in yi.
Ya sake ki ne ko kurai?
Ba saki na yayi ba.
Yawa.
Ba mu yi aure ba ai tukuna.
Ok, ya ce zai aure ki ne?
Eh, sai ciki ya shiga, ce sai na je na zubar ya aure ni.
To ya an kai kin ka bashi kanki ba tare da aure ba?
To kawai dai wannan ni ban iya cewa ga yacce an kai.
Ya maki daɗin baki ne cewa ki bashi kanki, idan kin ka bashi zai aure ki?
Ni gaskiya inda muka yi da shi ba taɓa tunanin ma yana iya juya min baya.
Ya kun kai da shi?
Dan ya nuna fully zai aure ni. Zai je gidan mai nemi izini a aure ni. Shi yasa ni yadda da shi. Amma da abun ya faru da bayan yanzu ba na ce ban kisa. Don ban san me Allah ya yi ba.
A yawanci za ki ga idan an kawo koki a wannan ofis, za ki ji maza na zargin cewa ba su da ke tarawa da mace ba. Shin ki a ɓangaren ki abin yake?
Ni ko da na haɗu da shi, na yi tsoron Allah da kowa. Tun da na fara soyayya da shi, duk wanda nake tare da shi wallahi na rabu da kowa. Kuma da marigayi Malam Anas na da rai, shi zai tabbatar muku da haka. Duk wani saurayin da yake tare da shi na ajiye shi, saboda ina kallon wannan aure na zai.
Watan ku nawa da shi ko shekarar ku nawa da shi ya
Mun kusa shekara 3.
Da shi ya?
Ko 2. Kai mun yi 2.
To kun ɗau shekara nawa kina ba shi kanki?
Gaskiya in ba tsakanin wannan last year haka ba da sauransu. Gaskiya is hard.
Ba ki taɓa ba shi kanki ba? Sai wannan lokacin da kin haɗa ci zai aure ki.
A gida ne yake zuwa da ke ko kuma Abuja da kuka zuwa?
Gida ne, tun gida ne na Damɓa ina zuwa. Har ya bar Damɓa ya dawo cikin quarters na FCE.
Ya kika yi da mata ne?
Bai da mata.
Yaro ne ko babba ne?
Eh, babba ne, amma bai taɓa aure ba.
Bai taɓa aure ba. Ya yi warin ki ya kai shekara 30 ko kuwa ya yi?
Kar na yayi 50 ma.
Amma bai taɓa aure ba. Ko ya yi ne ya bari ko bai taɓa yi ba?
Taɓa ba a rayuwar shi.
To yanzu bayan gashi kin haihu, da wacce magana ya zo maki?
Ko magana bai yi.
Magana ɗan ɗan
Bai yi, sai da ya ga ina ta kai case, ina ta kaiwa. Kamun ya zauna ya ce yanda ya gaya ma human right, shi ɗan ɗane ne kaza kaza, kowane wata zai dinga ban abinci. To abin da ya sa ban san ya aka yi ba kuma ya yi forget da lamarin.
Yanzu kenan in na fahimce ki, yanzu bai kula da shi yaron.
Bai kuma kula da mu gaba ɗaya. In ka ga na ci abinci, gidanmu na tura min kuɗi.
Gidan ku a ina? A can Kano?
Eh, Kaduna, sister na na tura min kuɗi. Ko kuma su comrade wannan wanda suka zo. A time suna irin bani 500, 1000, su ce in je ci abinci. Ko su within this week ne.
To idan shi yaron bai da lafiya ko kuma kila irin sai mai pampers da sauransu?
Pampers, ɗawainiyar pampers sun kai.
To yanzu ga ya kin zo a shi wannan ofis namu, kin yi koke. Me kike so a maki ko kuma ke wani irin darasi kin ka koya ga wannan al'amari?
Ni yanzu ka gani namiji bai ƙara zuwa ya ruɗe ni yadda. Because I've learned lesson, you have teaching lesson. Yanzu namiji ko me zai zo min da shi ba zan taɓa yadda da shi ba. Dan ya ga ya koya min darasi.
Menene kiran ki ga su 'yan baya?
To Allah ya sa, Allah dai ya kiyaye shirya kowa, ba abin da zan iya cewa. Don aka ce mai ɗago ya bai cin mana wani shi. Allah dai shirya mu fi.
Ma'ana su mata wanda ka tasowa ne, kira za su ke gare su duk lokacin da namiji ya zo ya ce yana son ki da sunan aure, amma daga baya kullum ki da magana ki ba shi kanki kayan aure?
To ni gaskiya I can't say anything than Allah dai ya shirya mu gaskiya.
Me kike so wannan ƙungiya ta miki?
Ni abin da nake so na ɗaya, ɗan ɗane tun da ya ce yaya ta yi ta ɗauki tana son ɗan ɗan, shi ma ce yana son aure. Ni ban hana musu, zan ba su su tai su kula da abinsu. Amma duk abin da na kashe daga aihuwa ta yi har zuwa yanzu sai ya biya ni.
To Allah ya samu dace. Wai gabatar mu da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mustajin yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Mai girma ciyaman, ga wannan yarinya ta zo da sunan cewa wani ya yi amfani da dama ta ya yaudare ta, ya mata ciki, ta haifi ɗan ɗa, kuma ya batta da ɗawainiyar ɗan ɗan 100% da sunan cewa zai aure ta. Ya kun ka ga al'amarin, kuma ya za a shigo domin ganin cewa an yi tufkar hanci?
To kusan ni ina mamaki, duk mutumin da ya san bai iya auren mace ya zai kusance ta? Wannan zalunci ne ka jawo hankalin mace, saboda mata ƙaramin tunani gare su kuma rauni gare su. Matsayinka namiji mai hankali ka ce za ka auri mace, ka ɗanɗana mata roman baki, ka zo ka yaudare ta, haka kai ga mata ciki, tun ciki na wata ɗaya har a ce baka sani ba. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Kuma mu sani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad halakakum azawara alam tarau kaifa halaka Allahu sab'an samawatin dibaqa. Mu sani akwai Allah, kuma kowa ya san akwai Allah sai jaki, sai ko wanda bai san addini ba ko kuma wanda bai bi addini daidai ba. So bisa ga haka wannan yarinya dai marainiya ce. Ta ce tana kusan shekara ta ta ƙarshe ta gama karatunta na boko final year, sai gashi ya zo babanta ya rasu, mamanta ta rasu, ta zama marainiya, ta rasa kowa nata. Sai Allah ya haɗa ta da wannan, tana neman agaji, tana neman ceto, kuma ya lallashe ta, ya zo ya ce zai aure ta, ya riƙa kula da ita, ya samu ya ta amfani da ita. Yau ga ciki ga ɗa, kuma ta gudo rayuwar ta tarwace, ta koma alalan zaune wurin masu tuwo tuwo. Kaga idan ba a hattara ba ta zama 'yar bariki kai tsaye.
Kaga an tarwatsa rayuwarta kuma an batta da yaro. Amma da yanzu mun gayyato shi kuma ya amsa cewa lalle ya yadda ya yi, kuma yaro nashi ne, kuma zai ci gaba da kula da yaro. Bisa ga haka, insha Allahu ba za mu ba abun a nan ba, za mu gabatar da shi a gaban kotu don kowa tabbatar da wanga abun da mun kai, saboda ɗan adam so 10 zai ga an kai shi wani wuri sai ce na yi, yan ko an jima sai ce bai yi ba. Wannan akwai buƙatar mu kai wannan case kotu ta tabbatar da wannan yarjejeniya da an kai cewa ɗane ne kuma zai ci gaba da kula da shi, kuma an yaye zai anshi abu ne, kana kuma sai a ɗan hukunta su ko a hukunta shi ko a hukunta su daidai da doka ta tanada ko shari'ar musulunci ta tanada a jihar Zamfara. Don mi? Don ya zama izina ga wasu, don gobe kada a ce mutum ya ji daɗi ko ya kusanta ko abokai ko dangi ko mai aikata irin wannan. Kuma insha Allahu mabiya su bi wannan case, za su ga inda mun ka tashi da inda mun ka tsaya da inda muka kai ƙarshen shi da yadda Allah. Kuma muna godiya bisa ga mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasashe daban-daban da suke bibiyar shirarmu, suna muna fata alheri da addu'o'i da shigowa cikin matsalolin mu kai tsaye da tallafi da suke ba mutanen jihar Zamfara ta ƙarƙashin wannan tahiya. Allah ya saka musu da alheri. Kuma dukkan masu neman wannan ofis suna tuntuɓar mu ta namba wayar mu 081 32 49 4755. Ko muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwa da mutane suke bamu na ƙasashe daban-daban, ko a tuntuɓe mu ta ofis ɗinmu da ke Kambar Plaza kusa da Dole a gaban Jari Bola, gehen Government House a jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar.